Wannan mu'jiza ta kai, mu'jiza girman ta ya kai. To irin su Annabi Suleiman sun zama haka, wayyo wayyo wayyo. Gida ya gida wani shi ne magana. Wani Annabi Suleiman ma haka taɗi. To bari ka ji na annabi kuma ya abin da mu'jizar ta annabawa take nuna. Sai za ka mai da gaya mana a jiya, duk lokacin da kake maganar mu'jizar wani annabi cikin annabawa, to kwaɗa ta sosai. In ka koɗa ta aka fahimce ta, to in ta annabi ta zo, sai ka ji kuma tana so ta shafe wancan. Kamar ka ji malami ne da iliminsa da karatunsa da komai nashi ya cika, ya batsi, ya tumbatsa, ana faɗa shi sai aka ce ma ai shi ma da malaminsa. Sai ka ji a yanzu malam wani ma da malaminsa. To in malam wani da muke ji shi ma haka, to yaya malamin na sai? To shi yasa duk yadda mu'jizar annabawa take, to ka jira, share fili ne akan nan manzon shi maza da kututture ne magana. Ita ciyawa ai tana da rai ko? To shi manzo Allah shi da kututturen dabino yayi magana. Kututturen dabino yana hawa ne kudu ba kai ranar Juma'a. Sai wata mace ta zo ta ce, "Ya Rasulullah, ɗana kafinta ne, ya ke ƙera abu da katako, kai mar izini ya kawo ya ƙera ma mumbari, ya kama mai matakala hawa uku haka ka ringa hawa." Annabi ya baya cewa a'a, sai ya ce to. Sai aka yi mumbari na katako mai daraja uku aka kawo, sai aka janye wannan kututturen dabinon a gefe. Sai annabi ya hau kan wannan sabon mumbari ya kutuba. Kawai sai aka ji wancan kututturen dabinin yana nishi, yana nishi irin shi ɗan na kuka, kamar taguwa tana kuka. Sahaban da yake ba da labari ya ce har mun sai da muka ji annabi sai ya sauko ya zo gun wannan kututturen, ya zauna jikin kututturen. Aka ce kututturen da itace ne wanda an yanke shi, an sare shi, ba magana rai a jikinsa, ya bushe har ana hawa kan shi. Kawai annabi sai ya zo kusa da shi, sai ya zauna. Sai annabi ya ɗora wa hannu, sai yake lallashin shi yadda uwa take jinjiga ɗanta in yana kuka ya shiru, ko wani wani ya shiru shiru. To haka annabi ya zauna da kututturen dabino, yake lallashin sai yana shafa, yana cewa yi shiru. Sai da ya shiru, kamar ka ce ya shiru, ya goge hawayensa. Sai annabi yanzu ga shi annabi zai magana, me damuwar ka? Kututture sai yake magana da bilisani arabiyyin mubin, shi harshe da larabci na fasaha, sai yake gaya wa manzon Allah, sai ya Rasulullahi, kana hawa kai na ka taka ni kai kudu ba, ina jin daɗi. Yau ɗaya sai na an janye ni, ka hau katako, ni ka bar ni, yau ban ji ɗumin ƙafafunka a kaina ba. Yace wannan yasa sai ni kamar ma kwata-kwata, sai ni kamar ma ba a duniya nake ya Rasulullahi. Sai na shiga damuwa, yace shi yasa nake kukan nan. Sai lallashe shi, sai ce to yanzu zan baka zaɓi biyu. Kana so in barka haka, ko kuwa kana so ranar kiyama in baka aljanna, a kai ka cikin aljanna, a dasa ka ka fito dabino, ka yi tsoro, ka fito ka yi ɗaya, ‘yan aljanna su ci ‘ya'yanka, ko ba barka haka, ka zaɓi ɗaya? Wannan kututturen dabino sai to annabi, na zaɓi ka bani kyautar aljanna ya zama abincin ‘yan aljanna. Annabi ya ce ka zaɓi ne? Ya ce to an baka aljanna. Kututturen dabino aka ba aljanna kuma ta zauna. To sai da aka yi kututturen ya samu nutsuwa. Akwai ruwaya da ta ce ma akwai sahabin da ya ji haka ya ba wa wannan kututturen dabinon kulawa, A ƙarshe yana tsomurewa, yana ƙarewa da kansa. Akwai lokacin da har likafani aka bar, aka masa kabari, aka binne shi ne kasan mutum, saboda ƙarfin alaƙarsa da manzon Allah. Ka kututturen dabino ne ake yin magana da shi. To shi saka in ka ji mu'jizar annabawa ko ɗata sharar fage ne na shi annabi. Annabi Suleiman ya ce lalle wannan falala ce mai girman gaske. To daga nan wata ran yana zaune shi Annabi Suleiman kana jalisa iz marra bihi da'irun yatufu, sai wani tsuntsu ya zo ya kewaya. Fa qala lil sa'i, sai Annabi Suleiman ya ce wa abokan zama, sai ya ce: "Atadruna ma yaqulu hadha da'i? Kun san abin da wannan tsuntsun yake faɗa? Innahu qala li," ai tsuntsun ya zo da sai ya ce mu: "Assalamu alayka ayyuhal malikul musallam wan nabiyyu li bani Isra'ila." Yace magana da tsuntsun ya faɗa kenan a cikin kukansa: "Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai sarki wanda aka sallata shi akan kowa, kuma aminci ya tabbata a gare ka, ya kai annabin bani Isra'ila." Sai mun ya ƙara cewa: "Aqaka Allahu karama, Allah ya ƙara maka daraja," kamar ka ce Allah ya baka nasara, "wa azharaka ala aduwika, ya shugaba, Allah ya ɗaukaka ka akan makiyanka." Kaga yayi ne, yayi kirari ko? Sai ce: "Inni muntaliqun ila afraki, ina da ƴaƴa a can cikin duhuwar can, mun izini zan je gurin su. Summa amarru bika saniya, zan je in ba su abinci sai in dawo. Wa inna sayyantu ila saniya." Annabi Sulaiman ya ce to magana da wannan tsuntsun yake kuma ya kama izini ya tafi, kuma sannan zai dawo. Summa raja, sai ga shi ko da fa qala lahu, sai ya ce, tsuntsu sai zo sai ta Annabi Sulaiman: "Assalamu alayka ayyuhal malikul musallim musallam, in shi ta anta azna li kai ma aktasibu ala afraki hatta yasbutu summa atika. Na je na gano su wurin nasu ba abinci, in ka min izini zan je in nemo abinci in je in kai musu, har in na ga sun samu nutsuwa sai in dawo, in ka min izini." Shi da sai ya ce: "To ba komai, je ka, ko fa arbi ma shi in na dawo sai ka sa ni aikin da zan ba." Sai ce: "Je ka, maka izini." Kawai sai ya ce to kaga yana faɗa irin maganganun da tsuntsayen suke yi. Haka yana tafiya da jama'a, sai ga huda-huda a can saman itace, sai ga ƙasa kuma wani yaro ya ɗora mara tarko, ya ɗana mara tarko, yana jiran ya sauko ya kama shi. Sai Annabi Suleiman sai ya ce: "Ya huda huda, ka kula ba, ƙasa da kai akwai tarko." Sai a wannan huda huda sai ya ce: "Ya nabi Allah, ai ba komai, na san da tarkon." Sai ya ce: "Haza sabi wala akala lahu, wannan yaro ne ba shi da hankali, ina mara izgili ne, zan ɓata masa lokaci ne, yana kamar zan sauko, ina so ne in riƙe shi a nan, da yunwa da kishi ma za ta yi maganinsa," in ji shi wannan huda huda. Shi ne sai ya ce shi ke. Annabi Suleiman ne suka wuce, da suka dawo sai ga huda huda a hannun yaro. Huda huda ya shiga hannun yaro. Ta Bahaushe ya ce ga muga Allah, tsuntsu a hannun mata. Sai da suke da shi ko sai ga huda huda a hannun yaron. Annabi Suleiman sai ya zo ya ce: "Kai, ya aka yi haka? Ya aka yi haka?" Ya ce tarkon ko da yake ai an rufe shi da ƙasa ne. Ya ce: "Kai da kake ganin ruwa a ƙasa, a can ƙarƙashin ƙasa ba idan da yake iya hango ruwa, amma kuma ka kasa ganin tarkon da aka rufe shi da yashi." Ya ce: "Haba huda huda, ka ba da wannan kamar wani abu da yan mata suke cewa tun liyar ne ko tun liyar ne, ka ba da mu, ka ba da mu." Shi ne sai huda huda ya ce: "Ya nabi Allah, Idza nazala qada'u amir basar. Yace ai yadda abin yake, idan kaddara Allah ta zo kawai sai ido ya makance. Yace kaddara ce ta gota kawai sai idon ya makance, sai na kasa ganin tarkon, sai na faɗa ya kama. To wannan ne a taƙaice hira tsakanin Annabi Suleiman da shi wannan tsuntsu huda huda. Yana duka yana cikin kullum na mantiƙatai utina min kulli shay. Inna hadha la huwa al-fadlul mubin. Sai Allah ya ce wa hushira da Sulaiman junuduhu. To yanzu Annabi Sulaiman ya haɗa rundunarsa. Wa hushira, an tara wa Annabi Sulaiman junuduhu, runduna, rundunarsa ta me? Sai ce minar jinni, akwai aljini, wal insi, akwai mutane, wa ɗairi, akwai tsuntsaye. Ka san yawan rundunar tashi? Yanzu misali aka ce wani yana da runduna, misali kamar ce yana da 'yan sanda da sojoji da 'yan majalisa da suwaye ba. To shi Annabi Suleiman iya rundunarsa wanda ce wannan masu tsaro ne, masu tsaro kawai ma daga aljanu da mutane da tsuntsaye da shedanu. Sai ce farsaki 100 ne cikin farsaki 100. Faɗin inda suke cikawa farsaki 100 ne, faɗin tsawon ma kuma farsaki 100. Kowane farsaki kuma yana ɗaukar mil 3 ne, kowane mil ɗaya kuma yana ɗaukar kilomita 2. Kenan farsaki ɗaya yana ɗaukar mil 6, farsaki ɗaya yana ɗaukar mil 6. To sai ka yi mil 6 so 100, faɗin mil 6 so 100, kaga zai baka, in kai 6 so 100 shine zai baka 600. To faɗin yayi ne ke ɗiba ɗin kawai a zuba aljanu da mutane da sauran abin da shekaru da suwaye su tare daga nan in yi arewa, nan in yi kudu, shi yana tsakiya. To tafiyan mil kilomita 600, haka bayan shi kilomita 600, gaban shi kilomita 600. Kenan in aka tara su daga nan sai dai a yi magana wajen Kaduna ko ba wai magana nan Kano ake ba. Faɗin kawai inda dukkanin in kai tafiyar a ciki ka tafi har Kaduna, to iya dukka runduna ce ta Annabi Sulaiman. Haka in kai arewa, haka in kai kudu, haka in kai gaba. Ka san runduna ta kai runduna? To akwai shimfiɗar da ya sa aka saƙa mar aljanu suka saƙa shimfiɗa ce. In aka shimfiɗa ta, sai a kawo kujerarsa ta mulki, sai a ɗaura a tsakiya. In aka ɗaura ya hau, in ya zauna, to shi kenan daura da shi kuma sai a ɗauki farsaki kamar 25, sai a ɗaura kujeru na zinari, su kuma gaba ɗaya annaba ne za su kewaye shi. Sannan bayan nan sai a ƙara ɗiba farsaki 25, kujerun azurfa ne, su kuma kawai ‘yan adam ne, malamai ne, auliya zalla za su kewaye shi. Sannan sai a kawo mutane, sauran jama'a suka kewaye, sai a kawo aljanu sai su kewaye shi. Sannan sai a ɗaɗɗaure shekaru, su kuma sai su kewaye aljanu. Ga Annabi Suleiman can a can tsakiya, a nan fadar take. Wannan shine girman fadar Annabi Suleiman. Sannan idan aka yi wannan, sai ba da umarni wa tsuntsaye sai su tashi. Idan sun tashi zo sama, sai su musu inuwa, kamar yadda in sarki ya fito ake ɗaga mara lema. Shi lemar Annabi Suleiman, tsuntsaye ne suke mar inuwa. Idan suka tashi suka buɗe fuka-fukansu, rana ba za ta hasko inda Annabi Suleiman yake. Su kuma tsuntsayen aikin su kenan kawai. Yana da tukunyarsa wanda ake dafa abinci. In tafiya ta kama aka yada zango a yini ɗaya, a yini ɗaya kawai, irin bari mu huta a nan awa 2 uku mu wuce ɗin nan. Ana da tukunyar da zai sa a soke raƙuma, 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 sai an soke kamar 500. Sai sa a yanke shanaye 500. Sannan sai a yanke kuma tumaki da awaki, sai a yanke 2,500. Wannan duka A wannan ɗan zangon da aka yada kawai za a dafa a cinye su a wuce. Wannan kaɗan da yake irin mulkin Annabi Sulaiman ne. Haka yake tasirifin shi. To wannan a nan duniya irin mulkin Annabi Sulaiman ne. Ka san girman mu'jiza ta kai. To shi annabi da aka ce masa ga mulkin, sai ya ce ya bani. Ya ce a banni a Abdullahi na ya ishe ni kawai. Za ka wani shi Abdullahi. Za ta ce to mun barka Abdullahi, amma kuma wa rafa'ana laka zikraka. Mun daga ambatanka ya Rasulullah, ba za mu barka haka ba, duniya sai ta san ka. Shi kuma mai gida mulkinsa zai zazzage ne ranar alkiyama. Shi a kiyama zai zazzage nasa mulki. Shi ya saka yi Maulana Shekul Islam da yake magana kan sai ce to shi kenan ya ɗauki Abdullahi, to huwal abdu haqqan, huwal abdu haqqan. Sai ce kowanne abdu ya haƙuri, annabi shine Abdullahi na gaskiya. In kana neman Abdullahi tabbatacce, original, ba photocopy ba, to huwal abdu haqqan shine Annabi Muhammad. Za ka ce shi sauran mutane ba sai ce su anamu sunansu, anamu da su anamu halittu haka. Za ka ce to su ina za a jingina su? Sai ce wal anamu abidu, duk bayin Annabi Muhammad duka sai bayin annabi ne kawai. Annabi shi Abdullahi ne, sauran kuma abiduhu, bayin Annabi Muhammad. Sai muka ce mun yarda, mun sallama, mun tabbatar. Yau da haka ne kasuwar ta tashi ko? To annabin ya rasu, gobe a kai mu dimbura a sai da mu gaba ɗaya a kama kuɗin mu. Mun yadda. In ya ga dama ko ya yanta mai ce na yanta ku, ku yaya ne. In ya ga dama ya bar mu a bayan mu ci da masa aikin bauta, duk aikin da ya samu mu yi mara. A sai na Usama, Usama dan Zaid, kawo shi aka yi a matsayin bawa wurin manzon Allah. Mutumin Habasha ne. ‘Yan uwansa suka ji labarin yana bawa wajen annabi. Suka cincirin da suka zo suka ce, ‘yan gata ne, ya Muhammadu, mun ci cewa yana gurinka, ka ba mu shi, mu tafi da shi, mu koma da shi gida, bata yayi. Sai annabi ce ba damuwa, ku je, in yayi gaba tafi da shi. Suka zo suka same shi suka ce, ya Usama, yanzu ka fi son ka zauna kana bawa a nan Makka ne ko kuma tafi Habashi ka zama cikakken ɗa? Mai gidan naka ya ce mu tafi da kai kayan. Haɗo kayan ka da Allah ce ka haɗo kayan ka ka ɗaɗɗaure mu tafi. Sai ɗaga ya kalle su ya ce, ikon Allah. Ya ce ko ya nan yanzu kun zo ne ku tafi da ni Habasha? In je in zama ɗa a can in zauna a wurin in bar nan? Ya ce ba ku san me a nan ɗin ba ne. Sai ce suka yi suka yi, ce kai na zaɓi in zauna bawa ƙarƙashin Annabi Muhammad. Da in je in zauna ɗa a Habasha, na zaɓi in zauna bawa ƙarƙashin Annabi. Wallahi ko da yaki aka za ga annabi, annabi ya ji daɗi. Shi ne kama hannun shi ya wata da cikin Makka. Ya ce to ga Usama ɗana ne. Zai ci gado na, zan ci gado. To kaga me ya gano? Ya gano girman matsayin zauna ƙarƙashin annabi ne. To saboda haka huwal abdu haqqan wal anamu abidu. To shine anan Annabi Suleiman a mulkinsa da faɗin sarautarsa da faɗin fadarsa ga irin farasa ɗin da farsakin da ya yi ba. To shine sai ya ce aka tara mana junudu min aljinni wal insi wa ɗaya da tsuntsaye duka, wa hum yuzaqun, ga su suna haɗuwa guri ɗaya. Ayi zo mana yi jima'un, suna haɗuwa. Da suka haɗu sai musu lakta, ya ce to maza hayya za mu fita, za mu yi zango. Ya ce za a fita. Sun mai yusaquna, sannan sai aka koro su aka haɗa kuma sai ya ce bismillah a fita, sai aka kama shi. Sai Allah ya ce.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهدمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah ta'ala sai ya ce Annabi Suleiman sun fito.
Na'am.
Sai ya ce hatta iza atau ala wadin namli, sun kama hanya sun fito za su tafi. A cikin tafiyar tasu ya ce har sun suka biyo ala wadin namli, a bisa wani kwari, wata duhu aka wanda akwai tururuwa a ciki. Tururuwa, mun san tururuwa ne ko?
Na'am.
Yawa, sai suka biyo ta gurin ala wadin namli, bisa kwarin tururuwa. Huwa bi da'i, wasu malamai suka ce a ɗa'iba ne.
Na'am.
Wasu malamai suka ce a au bi Sham, ko kuma ƙasar Sham.
Na'am.
Namla tururuwa ce, sigar ƙanana au kibar ko manya. Da yake tururuwa akwai manya akwai ƙanana. To shikenan, tsakanin Annabi Suleiman da wurin inda tururuwa take, tsakaninsu tafiya ce mai nisa.
Na'am.
Tafiya ce mai nisan gaske.
Na'am.
Shikenan sai wannan tururuwar sai ta yi magana. Ta ji zugar Annabi Suleiman suna tafowa. Ka san irin wannan jama'a wanda yawansu da faɗinsu ya kai kamar daga nan zuwa Kaduna, a ce sun taso suna zuwa, ai kamar ina ga tun yana jajima da zamu ji labarin sa nan. Ko? Za ka ji ruguginsa da ƙuginsa. Kuma ya za ka ji irin wannan? Yanzu gari kawai kamar irin su nan bari a ce shugaban ƙasa zai zo ko mai girma gwamna zai zo gari, ya kake ganin yadda ake tattare garin da wasu abubuwa haka ko? Akwai unguwar da ma ba ka saka ba, an tare ta, an yi blocking. Saboda me? Saboda wai ba a so wani ya ratsa ya fi wurin saboda tsaro, security, mai girma shugaban ƙasa ko mai girma gwamna zai zo, ko ba haka ba ne? To yanzu ana magana fa shugaban duniya, ba ba shugaban ƙasa Najeriya ko shugaban ƙasa Nijar ko shugaban ƙasa Ghana ko shugaban ƙasa Chad ba. A'a, yanzu Annabi Suleiman shugaban duniya ne gaba ɗaya. Alam dukka yake mulka, duk duniya ce ba a cikin tafin hannunsa yake juya ta, shine sarkin duniya. To a ce ya taso da rundunarsa zai taho, ya kake gani? Wacce irin tafiya za? To shi ne wannan tururuwar ƙalar sai ta ce namlatun, da ta ji zugar suna tahowa, ƙalar sai namlatun, tururuwar ta ce malikatun namli, ita ce sarkin tururuwa.
Na'am.
Ita ce sarauniyarsu. Wa qarra'at junda Suleiman, ta hango rundunar Annabi Suleiman. Ana misalin da na na ce kamar tun a jajima da za mu gane ya taho. To ai masu koran sharan fagen za ka duba. Irin wannan rundunar za ta taho, ya kake ganin wanda za a ce irin masu wanda ake musu kira da na gaban gwamna? Eh? Yanzu ba na gaban shugaban ƙasa ko na gaban gwamna ba, a'a, yanzu na gaban shugaban duniya. Sai turuwa maza sai ta tara mutanenta. Ƙalar ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwa. Can ƙalar namlatun, tururuwa ɗaya sai ta ce, ko tururuwa ɗaya sai ya ce, domin an kasa gano tururuwa namiji ne ko mace ce. Shi ne ma aka ce akwai lokacin da a lokacin Abu Hanifa yana wa'azi, sai ya gun Abu Qatada, ba wajen Qatada, da ya tsaya wajen Qatada shi ne sai yake ce masa ku tambaya mun. Shi Abu Hanifa ne tura wani almajirin sai ya ce ka je ka tambayo mun Imam Qatada gaba da tururuwan nan ta Suleiman, namiji ne ko mace ce? Tambayo mun namiji ne ko mace. Sai ya zo yana wa'azi ne gaba sai ya ce ina shiga mata malam, ina tambaya ne. Ya ce me tambayar ka? Sai ya ce ina tambaya kan tururuwan nan ta Suleiman ta suratul Nabi, wai namiji ne ko mace ce?
Tambayar da yawa, namiji ne ko mace? Falam yujib, bai amsa, sai ya shiru.
Lalle. Babbar tambaya.
Ya yi shiru can, bai ce komai ba. Sai aka zo, sai ya dawo Abu Hanifa, sai ya ce yaya, ya amsa kuwa? Sai ya ce wala bai ce komai ba. Shi ne shi Abu Hanifa sai ya ce to ni bari amsa. Sai ya ce kanar unsa, mace ce. Ya ce mace ce. Amma sai malamai suka ce shi ma fa ba tabbas ne da shi ba, a'a, ya kafa dalili ne da wato saboda an ce qalat namlatun, qalat namlatun, an kawo alama na ta'anis, tururuwar ta ce. To tun da ya kace tururuwar ta ce, za ka ce to zai zama mace ce. Za ka ce a wani baya ba zai zama dalili ba, domin za a ce qalat namlatun maimakon ƙalar, a ce qalat namlatun, tururuwa ya ce. To kaga kenan har yanzu an kasa gano namiji ne ko mace ce. Ina ba ta mun gane. To a nan da biyu kuma sai ce ita kuma da ta ce yanzu mu bata a mace ce, ƙalar namlatun, tururuwar ta ce sarauniyar su, ya ayyuha namlu, ya ku tururuwa. To a nan kuma tambayar da ni ma zan mana, shin me jam'in tururuwa? Jam'in su, jam'in tururuwa. In aka ce tururuwa dai ɗaya muka sani tururuwa, za a ce gidan tururuwa ko taron tururuwa. To jam'in su ɗin a ƙalan namlatun ya ayyuha namlu, tururuwa ta ce ya ku tururuwoyi kenan za a ce ko ya ku tururuwoyi ko kwa. Ai abin da ya sa Bahaushe ya ce musu tururuwa, siffa ce ba su, sai ya amfani da siffar a matsayin suna. Idan suka fito suka haɗu suna tafiya, in ka kula tururuwa a jere suke, sarar suna bin junansu, kamar wani yana tura ɗan uwansa. Wai ma'ana wannan ƙwarin da suka fito suna tafiya irin na turan ruwa. Idan ruwa ya taho yana tunkuɗa ɗan uwansa ne, suna tafiya ruwa ko ruwan yana tura ɗan uwansa ne, tura irin ta ruwa. Sai Bahaushe ya ce to wannan ƙwarin su ma tafiyar su suna ne irin na turar ruwa, shi ne sai aka ce masa turun ruwa. To kaga ashe yanzu akwai buƙatar ba a samu wani asalin sunan ma tukun kafin mu sanya jam'in nasu. To shi ne ya ce ya yi wannan ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajen. Yace maza ku shiga gidajen. Yace la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman da rundunarsa su zo su tattake ku su kakkarya wa hum la yash'urun, alhali ba su sani. Sai Allah ya ce.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
To wannan tururuwa sai ta ba da umarni ga tururuwa ta ce su shiga gidajensu, saboda tururuwa ta san duk inda gidan ta yake. Yanzu inda za ka ɗau tururuwa a nan ka kai ta wani gida can gidanta, kamar a nan arewa ka kai ta kudu, ka je na gana ka kai shi kamar wajen kwaleji ka aji, insha Allah sai ya tsaye da ya dawo cikin ɗan uwansa, kuma ba zai shiga wannan ramin ba. Kuma su waɗancan tururuwar sun san wannan tururuwar ba kuwa ce, ba za su barta ta shiga ba, saboda suna da ganiya. Kuma a cikin ƙwari tana daga cikin ƙwarin da suke daɗewa, don tururuwa sai ta shekara 30. Haka masana suka ce tana shekara 30, amma matan sun fi daɗewa, namijin baya daɗewa sosai. Suna da wannan ganiyar, ga jin ƙanshi daga nesa, ga gane abinci mai kyau, suna gane abinci na haram da na halas. Ba sa cin na haram, sun fi cin abincin halas. Tururuwa haka take, tana da wannan baiwa. To shi ne a nan ta ce wa yaranta maza ku shiga. Daga nan kawai sai ga tururuwa sun karɓi umarni, suna ta shiga ramin.
Suna ta shiga ramin su. Kuma daga cikin akwai wanda yake tsayawa daga ƙofa, shi kuma shine kamar ba sarki ba, kamar kwamandan su. In an shigo shine zai ke nuna muku inda za ku ci. Wannan ɗan ramin da kake gani, inda za a ɗauko maka hoton wurin a fito maka shi, za ga har benaye ne, har benaye ne hawa-hawa da suka cikin wannan ɗan ramin nasu. Suna da wurare, akwai inda sarauniyar su take zama, akwai inda sojojinsu suke tsayawa, akwai inda suke wurin tara abincinsu ne kawai, akwai inda kuma abincin na wannan shekarar sai a tara shi a nan, na shekarar gaba kuma sai sarauniya ta ba da umarni cewa a tara shi a wuri kaza. Wannan shine aikin su tururuwa. To suka zo duk suka shiga gida saboda kada Annabi Suleiman da rundunarsa su zo su tattake su. Ashe wannan maganar da ta yi tsakaninta da Annabi Suleiman ya kai tafiyar kamar ya kai kamar nan da kamar Tajuwa misali, amma yana can Tajuwa, ita ta yi magana a nan, kawai sai yi ji magana, kawai sai yi yana ji na kusa da Annabi Suleiman, kawai sai suka ga yana murmushi, sai murmushi, ƙarshe kuma sai yi dariya. Sai suka ce tun daga sarki Suleiman yana murmushi shi kaɗai kuma yana dariya a kona, to amma kuma ba zai a tambaye shi ba. Yanzu kai sarki ya yi murmushi, ko a nan mai martaba mai bari ya yi murmushi, ka ce za ka tambaya ranka da me yake faruwa, ka isa? Ai ba ka isa ba, dole ka yi haƙuri, shi in ya ga dama ya gaya ma. Yanzu ana magana na Suleiman. To yanzu mu yi haƙuri, gobe sai mu jira. Ba ma ji a nan, insha Allah gobe sai mu ɗaura da inda muka ajiye. Abin da muka fassara daidai, Allah ya ba mu lafiyar mu duka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ne, Allah ya yafe mana ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam.